Masha Allah. To malam, yanzu akwai abun da ake ciki yanzu kamar matsalan wannan harkar siyasan duniya. Da yawa sukan zaka ga malami yana magana, amma gaba ɗaya in ka saurare shi zaka ji gaba ɗaya kamar ma bai ma fahimci abin da ake ciki ba, kawai dai yana amfani ne da abin da shi ya ji ba tare da faɗaɗa bincike ba.
Haka.
Na'am.
Eh, akwai haka, ana samun wannan kurakurai. Mutum ya karanta littafi ko ya karanta wani abu da wani malami ya faɗa wani shekaru daban, ya ce zai amfani da shi. Na shi Usman Dan Fodiyo, Allah ji kanshi, Allah mai rahama, a cikin littafin shi ya yi bayani. Ya ce akwai wasu malaman da su kuma suna cewa mu'allafat, abubuwan da malaman zamani ke rubutawa, bai da amfani. Ce a'a, yana da amfani, domin malaman zamani su suka san matsalolin zamanin su. Ashe kaga ya kamata kenan mutane su san cewa kowane zamani da nashi hukunci. Kamar yadda kuma a wannan ake cewa yuhdathu lin-nasi ahkaman biqadri ma ahdathu min al-fujur. Wasu lokaci hukunci yakan canja daidai gwargwadon fajircin mutane. Abin da da yake ana sassabci da shi halal zai iya zama kuma har ya kusan haram yanzu. Abin da ke haram can kuma dan wani canji zai iya zama yanzu zai halatta. To malamai dai ya kamata a kowane zamani ya zama suke kula da al'umma. Kuma Allah ke gaya mana a Qur'ani: wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbituna minhum. Cewa la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, cewa akwai wayansu kullum a zamani da Allah ke ba su ilimin da suka yi istinbati, suka iya fitar da hukunci. To kada a ji abu kawai yaɗa, a mayar da shi zuwa ga masana, sai masanan su ne za su ce ga matsayin shi.
Na'am. To karmakalla,